Assalamu alaikum warahmatullah. Tambaya da aka min cewa wai wani yaro ne ke ko yarinya suke irin kaman ko sata haka ko kuma shiga cikin wurin da bai dace ba, kaman idan mace ce ta riƙa tafiya wurin bin maza ko kuma yaro na ƙarami riƙa ɗauke-ɗauken kaya haka. Sai aka ce wai akwai wani malamin da za a je wurinsa ya yi rubutu a jikin wuƙa, za a siyo nama ɗanye a dafa naman, sai a wannan wuƙar sai a yanka naman sai a bashi ya ci, shi ke yaro da wani A'a, ni tambaya ta aka yi.
Haka manzo Allah ya ce? To a sai ku tambaye su. Yarinya ta lalace ta zama mutumiyar banza, kuma yaro shi kuma ya koma na ɗauke-ɗauke, sai a ce za a kai shi gurin wani malami sai ya ɗauko wuƙa da nama ana sokawa ana bashi ya ci. Allah shi zai warware masa matsalarsa. Inda haka ake, inda ana warware matsaloli a haka, ai da ba mu da matsala. Wato shiriya ta hallace. Idan akwai yaro wanda ake ganin ya gagara, to yana buƙatar wa'azi, nasiha, a kira shi kuma a fahimce shi. Wato da yawa akwai wani abin da mu ba mu cika yi ba. Mafi akasari kawai idan an ga yaro ya lalace, wani sai a fara zage-zage ko a fara tsine masa albarka. Haka ne? Allah ya tsine masa, mutumin banza, mutumin wofi, kaza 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 kaza. Amma ina kallon da za a zauna da shi, a saurare shi, a kwantar da hankali, a ji labarinsa, kan na a fahimci wace hanya za a ba a taimaka masa. Idan baka fahimci matsalar mutum ba, ba ka iya me taimaka masa. Wato wasu Allah kaɗai ne ya san irin matsalolin da suka fuskanta a rayuwarsu suka faɗa cikin irin wa'annan me halaye. Wala Allah kai ka sami iyayen da suka ɗora ka akan daidai, to wani kuma gaba ɗaya bai ma yi sa'an iyayen ba, shi sa'an iyayen ma bai ba. To kaga wannan ai ka tausaya masa a rayuwarsa. Wani ma iyayen ma babu. Wani kasara ce ta gidan aure take jawowa su lalace. Za ka zo ka samu uba ya rabu da uwa, sai kowa ya ɗauki son zuciyarsa sai a wahalar da ɗan. Ƙarshenta sai ɗan ya ruɗe sai ya zama mutumin banza. To daga lokacin da ka zo kan yaron kawai sai ka fara zaginsa kan a'a, no ba a haka. A saurare shi, a mai da shi mutum, a zauna da shi. Bari in ba ku wata ƙabiya 'yar kaɗan ce. Akwai wani yaro da yana da yawan sace-sace. An kama shi. Duk irin a kama shi nan a yi masa azaba, 'yan banga su kama shi, 'yan suwaye a kama shi, satar da ya ƙi dainawa. To kuma yaron mahaifinsa na raye. Kuma ba yaro ba ne wanda ba gida ba ne wanda za ka zo ka ce wai a zahiri akwai talauci da zai sa yaron ya rinka fita ɗan ɗauke-ɗauke ba. Ta ma bayan tattaunawa aka fahimci zage-zagen nan da doke-doken nan ba zai maganinsa ba. Bari a tattauna da yaron a ji mai matsalarsa. Fara tattauna da yaron, wato wasu abubuwa aka gano. Kun san me ya faru? Mahaifiyarsa ba ta gida. Yana ɗan ƙaramin yaro. Sai yake zaune da kishiyar mahaifiyarsa da baban. Wato idan uban yana nan bai yi tafiya ba, sai ta ɗauki abinci ta ci buka mai yawa wanda ya fi ƙarfin yaron sai ta bashi a gaban uban. Shikenan. Da haka abin da uban yake gani shine ita kishiyar uwar tana kyautatawa yaron ma fiye da 'ya'yanta da ta me da ta haifa. Daga lokacin da uban ya bar gurin ba ta bashi abinci ba. Idan uban ya yi tafiya, in za a yi sati sati biyu ba zai samu ko ruwa ya sha a gidan ba, ta bashi ba. Idan yaron ya dawo yana wa mahaifin bayani, ita kuma mahaifin sai ya rufe yaron da duka.
Domin shi mahaifin abin da ya gani a gabansa mai daban, sai ya ɗauka yaron kawai saboda ba ita ta haife shi ba shi yasa yake yin haka. Yunwa ta sa yaron ya rinka fita waje yana neman ya za a iya rayu. Daga nan ya fara haɗuwa da wasu mutane iri-iri, she su tura shi cikin gida, she su ce to tun da shi ɗan ƙarami ne kan shi zai iya shiga, ya shiga ya ɗauko kaza, sai ya shiga sai ya ɗauko kaza. To daga nan ne sai suke ba shi abin da zai mi ci abinci, sai yaron ya je ci abinci. To haka yaron ya dinka rayuwa har ya zama kasun gurmin mai barawo. Ashe duk dukan nan da ake wa yaron, shi fa a irin rayuwarsa gani yake to wai me laifinsa na yin sata? Malamai ba san ko kuna fahimta ba. Shi fa a wurinsa abin da yake kallo laifin me yayi dan yayi sata, saboda bai san wata rayuwa ba in ba wannan me sata ba, ita take ci da shi. To a nan gurin ba mu cewa masu laifin suna da yawa. An gane me nake nufi? Masu laifin suna da me? Suna da yawa, ba yaron kaɗai ba ne. Domin idan za a yi gayyata waɗanda za a zauna da su kuma kowa ya ansa me laifinsa, a sanya za a taimaka yaron, kun san waɗanda za a gayyata suna da yawa. Muna waɗannan fa ina baku labari misali ne guda nawa? Ɗaya. Malamai akwai misalai bila adadin akan yanayin lalacewar yaranmu. Muna kallon mu kamar irin bai dame mu ba. Kawai wannan yaron ɗan iska ne, wannan yarinyar ɗan iska ce. Bari in ɗauko muku wani misali, ku yi haƙuri ina ta kawo muku don zai taimaka mana. Akwai to ya rabbal alamin, akwai mutumin da ya ce za a aurar, zai aurar da ya. Amma kun san me yasa za a aurar da yar? Saboda da shi da 'ya'yansa gaba ɗaya matan sun balaga suna zaune a ɗaki ɗaya ne. Wanda aka ɗauko zai aure ta, shi ma ba a iya ci da kansa. Abin da kawai yake gabansa shine yarinyar dai ta bar me gidan, ku gane, ta bar me gidan kawai. Me za ta samu ta samu a can wannan baya cikin me matsala. Yanzu abin da yake damunsa shine ne ta bar gidan. Ina fatan kun gane. Wata kuma da ta taso a cikin irin wayannan, za ka samu mutum ɗakinsa guda, 'ya'yan sun kai 5 ko 6, kuma ana haihuwa, kuma ɗaki ɗaya. Duk inda kake, mafiya akasarin mace, in dai mace ta kai wani munzali na rayuwa, idan kana kwanciya da mace a ɗakin da take sai ta farka. To, ka faɗa min wani aya za ka karanta mata da ita ma ba za ta rinka fita mai waje ba. Akwai yanayin da ƙuncin rayuwar ya sa shi uban kawai bai damu ba yaran masu tafiyar. Wani in ya leƙa ya ga gidan ba yaran, a lokacin ya ɗan samu ɗan mai sauƙi da zai shi kuma shiga cikin gidan ya samu ya gana da matarsa. Yaran kuma sun tafi. Abubuwan suna da yawa. Akwai laifin can, akwai laifin can, akwai laifin can, amma zama ne za a yi. Hatta shaye-shayen. Ba a jima ba akwai wata fatawa da aka kawo min na wani yaro wanda zan faɗi wani abu ne guda ɗaya kawai a kansa. Ya shiga cikin irin wani irin yanayi. Mutumin kirki ne ya shiga cikin irin wani irin yanayi na ƙunci da tsoro a rayuwa. To cikin shawarar da aka bashi, ya ringa ɗan ga wasu 'yan ƙwayoyi yana ɗan jefawa, yana ɗan afa su.
Ya riƙa mantawa.
Zai dinka samun sauƙi. Sai ya fara, sai ya zama ɗan ƙwaya. To kuma ya zama ɗan ƙwaya, matsalar kuma ba ta kau ba. Amma ya riga ya zama mai ɗan ƙwaya. So akwai abubuwan suna nan da ɗimbin yawa.
A caka maka nama a wuƙa, a sa wuƙa a caka nama a ba mutum, da shi yake warkar da matsaloli. Ai da mun yi layi. Ba abin da yake warkarwa, shiririta ce kawai da kuma neman cin dukiyar me mutane. Zama ne za a yi a kalli, mu kalli kanmu, mu fahimci menene me matsalolin, wai me matsalar ma, me ya jawo wa'annan problem ɗin. Har yanzu ba ma taɓo shi. Wani lokacin kawai in mun kalli yawan mu, shi ma fara kawai tunƙaho da shi, maybe ko wajen zaɓe ko wajen sauransu, muna sauransu. To abinci, tattalin arziki namu ba a taɓo shi, ba ma abin taɓowa ba ne. Yanayin rayuwarmu ba mu zauna ba mu ce bari mu yi adiresin ɗinsu, wai me yake damun ma tukunna. An gane me nake nufi? Ko makaranta ce nan gurin, ku ɗauko masallaci, ku yi haƙuri. Masallaci za a idar da sallah. Duk masallatanmu za ka ga kuma yara ƙanana sun taru. Ba mu da wani irin tsari da su kuma yaran ake ɗan ware su a cikin masallacin misali. Sai ɗaiɗaikun gurare, sai su kuma a masu wata lakca ta su daban, ko a ɗan kai su ɗan guri, sai a zo a yi dattijai masu aure a sayin da za a rinka kocin ɗinsu, a samu waɗanda suke gaya mutane ga yadda za a yi rayuwar. Abubuwan namu na da faɗi, matsalolin namu na da me yawa wallahi sosai. Caka nama da wuƙa a ba mutum ya ci, ai ba kowa ba ne sai an faɗa maka, ya kamata ka san ƙarya ne, baya maganin komai wallahi, damfara ce kawai. Amma muna da matsala, kuma matsalar nan ina tsoronta nan gaba ta fita yanzu. Yaran da suke tasowa al'amarin kuma yanzu mafiya akasari yara suna tasowa ba a iya ci da su ma a gida. Iyayen ba sa iya ci da su, ba sa iya. To shi kuma ɗan ba shi ma da abin da zai, ba shi da skills na rayuwa da ya tashi da su da zai iya rayuwa da su, babu. Ilimin muna yin shi ne kawai saboda a nema aiki da shi, ko na boko. Mafi akasarin ilimin boko muna yi ne kawai don a nemi mai aiki. Da aka mutum ya samu aiki kawai, ya samu ilimin boko, zai koma gefe yana jiran ranar da Allah zai bashi mai aiki a NNPC ko a CBN ko a sauransu. In bai samu aiki ba, ya tattara kowa da kowa, kowa ya tsitsine masa albarka. Ba ma ilimin na koyo. Kan nan ita kanta curriculum ɗin namu ma na Najeriya ma ba ta yi tallying da reality na lokacinmu ba. Ku kalli curriculum ɗin gaba ɗaya ma akwai problem a cikinsa. Ban sani ban akwai educationist a nan gurin su faɗa mana. Curriculum ɗin ma ya kasa tallying with the present me reality, babu. Mafiya akasari yaro zai gama karatunsa a kan kaza, wallahi ya gama digiri bai san komai akan wannan abin ba. Babu abin da ya sani. Sai dai in Allah ya sa ɗan tafi wani waje ya ɗan koyi wasu abubuwa, amma babu komai. Kan nan babu wani tsari na ya za a yi mu rayu. To shi ma talauci na da nasu matsalar. Wa'annan rashin ilimin na da nasu matsalolin. Abubuwan suna da faɗi. Kan nan sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe guri ɗaya a iya warware wannan mai wallahi matsala, wallahi yana da yawa wallahi.
Abin da tunanin wannan bayan da kake a nan Maraba, akwai wani malami da muke tafsiri da safe da shi, yana tafsiri da safe cikin wannan azumi da ya wuce. Wallahi bayan mun idar da tafsirin na ya kira ne ya ce akwai matsalar ta faru, yana so a taimaka ne za a yi warware matsalar. Yarinya ta same shi shekaran ta 14, ta ce wallahi ita fa tana karuwanci, ya za ta daina?
14.
Eh, 14. Ta ce kuma akalla ta fi shekara 2 tana wannan abin. Ta ce wallahi, ya ce to me ya ka miki wannan matsala? Kuma tana kuka sosai. Ta ce wallahi ta yi nazari ne, wata ta ba ta labari ta samu matsala a gidansu, ta samu malam ya warware mata matsalar. Ita ta zo ne a warware mata matsala. Ta ce tabbas ita fa mazinaciya ce. A matsayin ta shekara 14, abin da ya ƙara ba shi tsoro, ta taɓa zama magajiya fa ita.
A haka.
Saboda ƙwarewanta har ta tara wasu tim na mata da suke ƙarƙashin ta wallahi. Shekarar 14 wallahi. Sai yake tambayar me ya miki wannan matsala haka? Yanzu ta samu miji za ta yi aure, ta ce wallahi za ta yi auren, amma ta kasa haƙuri da zanen take ta yi. Sai ce mata to ki haƙuri tunda za ki yi aure ki bar wannan al'amari.
To yake ƙoƙari ya samu wanda za a zauna a tattauna sai da za a ɗauki mataki akai. Ta ce wallahi wallahi gidanmu, in ji ta fa kenan yarinyar, ta ce kowa ci da kansa yake.
Kun ji matsalar da ake faɗa?
Ta ce tun tana yar shekara 8 take ci da kanta.
Allah
Ta ce mahaifinta ba ruwansa da abin da suka ci, mahaifiyar ma ba abin da ya dame ta abin da suka ci, kowace take ƙoƙari ta struggling da za ta ci abinci. Ta ce to daga nan ta samu wannan, ta shiga wannan harkar.
Allah.
Tana yar shekara 14 fa ta zama magajiya. Wasu karo su karkashinta, ita take jagorantar su.
Shekara 14.
14 aka rama kalla. To wannan abin ne ya tuna min da wannan magana, ce to bari watakila za a dan abin nan. Duk gaba ɗaya matsalar mu ne na environment gaskiya. Muna da matsaloli sosai wanda dole sai an tashi an gyara gaskiya.
Allah ya sauke. Wato ban sani ba mutane sun kula, ban sani ba ko a wurinmu ne ko kuma a wani guri. Ku dubi inda ake tarawi ko tahajjudi. Yanzu kun san gadi ake yi? Mu dai wurinmu bana inda ake tahajjudi da mutane samari sun sa makamai sun me sun kyau don su kare mu daga musulmai 'yan uwanmu kar su afka mana. Kan nan kowa na zaune na ganin is okay. Malamai akwai matsala ba. Tarbiyyar nan fa ta gama me? Wallahi sai mun tashi da gaske. Amma wane ba ruwan shi, wane ba ruwan shi, ai ba komai ba ne. Malamai ina tsoron kar ta zo ta cinye mu gaba ɗaya. Wato na taso dai a yaranta ta ban taɓa tunanin wai mutum na sallah za a afka masa ba. Amma yau ko inda muka yi tahajjudi irin sallar dare nan bana inda nake zuwa da dare ana yi, wallahi da 'yan agaji da makamansu da itatuwa da sanduna suke ba mu saboda kada wasu su kawo mana hari muna sallah su bugi. Kuma wanda zai kawo maka hari kana sallah fa, wanda ya san ka ne, musulmi ne, ɗan unguwarka ne, kuma kuna tare da shi. Wasu na sallah, wasu na ba da kariya, wasu na so su zo su afka masu sallah. Wannan ita ce al'ummar da muke da ita yanzu a me. Amma na san mutane suna kallon ba komai ba ne. Gaskiya jama'a tashi. Ni dai ban san, ban face ko ina ba, ka san na san iya inda na me na sani ne kawai. Inda muke ɗin nan ga matsalolin abin ya fara wuce gona da iri. Gaskiya mu tashi. Wannan ba zama za mu ba, kuma ku gane babu wata gwamnati za ta zo ta warware maka matsalar nan. Babu. Don gwamnati ko za ta turo 'yan sanda ne da sojoji a kama na kamawa, a harba na harbewa, a kai a tura prison, a je prison a koyi mai a can. Yaro ya dawo, duk yaro yau za ka kama shi, in an sako shi ya ƙara yin laifin ya koma. Wani kuma yana kallon gara ma a kama shi da ya zauna a gidan. Domin in an kama shi yana ganin zai ɗan ci mai abinci, in an sako shi kuma yana cikin yunwa. Mu kuma har yau mu zauna ma mu rinka tattauna kan tattalin arziki ma babu. Har yau kawai haka muke zaune, mun koma sai dai zargin laifin wane ne, laifin wane ne. A'a, a masallatai ya kamata a fara zama ya za a yi fa tattalin arzikin mu ya ɗaga. Gaskiya. Saboda daga lokacin da kake da ɗa ɗaya kana ɗaukar albashi 50,000, sai ka kuna ci, sai kuma ka samu ɗa na nawa? Na biyu, to fa gaskiya ya kamata a ci albashin ka koma 60,000. Idan babu, to kai kuma ka san yadda za a yi kuɗin da kake samu ya koma dubu nawa? 60, don ka san yanzu 50 ba ta riƙe ka ba. Abubuwa suna da yawa. Allah mana jagoranci. Allah Ubangiji dai ka kawo mana ɗauki, kuma a tashi da gaske mai aiki wajen warwarewa kanmu mai matsaloli. Gaskiya mu tashi, amma wallahi akwai matsala. Musamman matsalar da wai yanzu mai sallah muke sallah muna tsoron ɗan uwanmu musulmi kada ya me ya afka mana tsakani da Allah. Kuma da azumi. Mu da azumi da muka sani, ai har ɗan iska ma hula yake sa. Mu mun taso kaga mutum tantirin ɗan iska in azumi ta sai ka tira yana sa me hula, wai yana so ya ce shi ma akalla da yanzu ya zama mutumin mai kirki. To wai yanzu da azumin ne wani zai zo ya same ka a masallaci su afka muku.
Matsala. Gaskiya. Mu tashi da gaske mu ta addu'a. Kan nan ba addu'a ba, mu mitin, mu tattauna, mu sanya za mu kawo ƙarshen wannan matsalolin, mu toshe ta kar ta ci gaba da ruruwa. Don ina tsoron wata ran hatta kamsa salawat ɗin ma yara sai su iya hana mu. Sai su hana mu. Mu kuma muna nan muna ta zargin wane ne, wane ne, mun ƙi zaunawa mu yi adiresin ɗin me matsalar mu da kanmu. Subhanaka allahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.